Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Su kuma kafafen yaɗa labarai, wato mu kenan, mukan hau sashi na 22 domin baiwa waɗancan masu magana damar faɗar albarkacin bakin nasu. Muhammad Aminu Umar Shuwaje sunana, tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan min sharuwa lafiya.
To Nura, ya azumi?
Azumi alhamdulillah, duk da ana cewa an shigo an gama na marmari fa.
An gama na marmari, yanzu an shiga goma ta wuya kamar da Bahaushe yake faɗa amma.
Amma alama ta nuna ɗin daga yau kusan zan iya cewa.
Eh to, ko ka ji a jika ne da alama.
Kila yanayin da yake an samu rana sosai, an kuma samu yanayi na zafi.
Wasu yankunan ba wutar lantarki.
Kusan waɗannan abubuwan su ne za a fi la'akari da su musamman wajen shigowa wannan goma ta wuya.
Nura, tuna ai na ga mutane sun fara shirye-shiryen sallah fa.
Ga masu abin yi kenan, waɗanda suke da dama kenan.
Babu shakka, duk da wani gefen mun je 'yan siyasa su kuma suna kukan ba kamar yadda aka saba gani ba a sauran shekarun da suka gabata na batun tallafin kayan shan ruwa.
Dama masana sun ce tunda aka riga aka yi zaɓe kafin azumi shi kenan fa kowa ya fita daga rabansa.
Amma haka ya kamata?
Ito ai dama kusan kasuwa ce ta buƙata, kowa aka bashi akwai abin da ake tsammani yayi.
Wai wai wai, to Allah dai ya ba mai rabo sa'a. Nura, mu faro da labarin ajiye mukamin shugabancin jam'iyya da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Farfesa Rufa'i Alƙali, ya sanar da yi a ƙarshen makon da ya wuce.
A cikin wata wasiƙa da alƙalin ya aiki wa kwamitin gudanarwa da na amintattun jam'iyyar da sauran mahukunta, musamman jagoranta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ajiye mukamin nasa ba magana ce ta an masa laifi ba, illa dai baiwa matasa damar gudanar da harkokinsu.
Kazalika alƙalin ya ƙara da cewa jam'iyyar tana buƙatar ƙarin ƙarfi da tsari tun daga kowane mataki. Don haka yana yi mata fatan alkhairi kuma zai ci gaba da bata gudunmawa, ba magana ce ta ya koma gefe ya zuba idanu ana yin abubuwa ba. A'a, matuƙar dai buƙatar hakan ta taso, to za a riƙa ganin fuskarsa da kuma shiga cikin harkokin da ya kamata a ce ana ganin irinsu.
Shuwaje, wannan dai ta zo ne daidai lokacin da ake ci gaba da musayar miyau tsakanin ɓangaren gwamnati mai barin gado da kuma masu jiran gado, kamar yadda tun a makon da ya gabata ire-iren waɗannan maganganu suke ta ɓallewa.
Tuni dai ɓangaren gwamnati mai ci, wato ɓangaren gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya sanar da kwamitin miƙa mulki, inda shi ma tun da farko gwamna mai jiran gado Abba Kabiru Yusuf ya sanar da nasa kwamitin na karɓar mulki.
Kasan masu mulki suna zargin 'yan Kwankwasiya da ƙoƙarin wuce gona da iri, musamman ma shi sabon zababben gwamna, ta yadda yake kalaman da suke nuna kamar an rantsar da shi, alhalin har yanzu Ganduje ne shi ke da wuƙa da nama kamar yadda doka ta tsara har zuwa ranar 29 ga watan 5.
Maganganu biyu ya yi na cewa duk wanda ya san yana yin gini a filin gwamnati to ya dakata nan take. Sai kuma magana ta biyu da yake baiwa ɓangarorin da suke ba da bashi shawarar cewa karfa su sake baiwa gwamnatin jihar Kano bashi.
Wasu dai na zargin cewa kaɗan ne cikin gillin da ake zargin gwamnati mai jiran gado ta zo da shi da nufin tozarta wasu ko wani, yanayin da a wani ɓangare kuma wasu ke ganin ita ma gwamnati da ke ƙoƙarin karewa ta yi miƙar da ta wuce tsayin mayafinta ta fuskar yin wasu abubuwa da suka wuce kima.
Wannan dai wani abu ne da ya sha bamban da yadda take kasancewa a sauran jihohin da ba Kano ba, ko da yake dama ana ganin kamar tafi kowane ko kuma madubin siyasar arewa ce, musamman ma ganin tasirin da kowane ɓangare yake da shi a jihar Kano, ma'ana gwamnati mai ci da kuma su wanda suka karɓi mulki a halin yanzu.
Wannan dai ta samu yin taɓin alli da masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Yahaya na Jami'ar Tarayya da ke Dutse, inda muka yi masa tambayar cewa shin ya suke kallon irin wannan dambarwa ne, shi ma siyasar ce ko kuma wani sabon salo ne kawai?
Hakikanin gaskiya, wannan abun ba sabon abu ba ne a mahangar siyasa. Kusan abu ne da yake faruwa yawanci a jihohin da zaka gani gwamnatin da za ta tafi da gwamnatin da za ta karɓa ba jam'iyyar su ɗaya ba. In ka duba wasu jihohin za ka gani inda kusan gwamnatin da za ta tafi da gwamnatin da za ta karɓa, idan jam'iyyar su ɗaya, ba za ka samu ana wannan cece kucen ba. Sannan kuma wasu za ka samu wasu jihohin wanda saboda yadda aka yi kamfen ɗin da aka yi siyasar ba a yi karan batta sosai ba, za ga shi ma ba a wannan cece kuce. Shi abin da ya sa na Kano ya yi zafi, yadda aka zo aka yi kamfen ɗin da yadda aka zo aka yi zaɓen da yadda ma aka zo aka faɗi sakamakon da sauransu, duk da kan cewa akwai mutane da suke da korafi, wasu suna har yanzu suna da korafi, suna da tantama akan ma shi zaɓen.
To dole ka samu wannan karabanta da za a ke yi ta tsakanin gwamnatin mai barin gado da gwamnati gowa.
To amma dakta, ya kuke ganin yadda kamalu da ita kanta gwamnatin zai kasance, da ma shi kansa hasashen da wasu ke cewa duk gwamnatin da ta zo ta kuma ce za ta tsaya ta yi wani bincike ko kuma bibiyar yadda wadda ta gabace ta ta yi, to ba lallai ta iya yin wani abun ku zo ku gani a ƙaramin lokaci ko kuma a lokacin da mutane suke tsammani ba. Ya kuke nazarci irin wannan hasashe ko kallo da waɗansu ke?
To ita dama gwamnati abin da muke kallanta shine continuity. Dole ka zo ka yi taka gudunmuwar ko iya naka ƙoƙarin, wani kuma ya zo ya ɗora a wani wurin. Amma wannan kuma ba zai hana kan cewa wurin da aka zo aka gaba a yi da daidai ba a ga yadda za a gyara, saboda shugabanci ne na al'umma kuma haƙƙi ne na al'umma suka baka don ka zo ka gani me aka yi, me aka yi ba daidai ba, me za a gyara. Inda mutane wasu suna ganin kan cewa abubuwan da ake tafiya yayi daidai, wasu ba za su buƙaci canji ba. To amma ita kuma dole ita ma sabuwar gwamnati ya kasance kata sa idanta, kata zo ta da wani nufi kan cewa duk abin da aka yi sai ta bincika shi ko sai ta bi shi kwakwaf. To in ta biye wannan binciken, to lokaci zai ja mata, kuma abubuwan da mutane suke sa rai a kai na samun ribar demokaradiyya ba lallai ta samu lokaci isasshe ba.
To, dakta, me ya kamaci su waɗannan sabon gwamnoni ko gwamnatoci da za su karɓi mulki a ranar 29 ga watan 5 na wannan shekara su fi mai da hankali kenan ga su kansu waɗanda suke sun karɓi mulki ne a hannun wata jam'iyyar da ba tasu ba, da kuma waɗanda jam'iyyar su ce ma za ta ɗore, tunda akwai batu na shugabanci da su ma waɗanda gwamnatin ce jam'iyyar ce ta ƙara kafa gwamnati da ake ganin shi ma ka iya tasowa? Me ya kamata su waɗanda za su karɓi mulki su fi mai da hankali kenan?
To gaskiya abin da ya kamaci gwamnatoci da za su karɓa shine su fara cika alkawurkan da suka ɗauka lokacin da suke yaƙin neman zaɓe. Kusan ba wannan jam'iyya ko ɗan takara da ya yawo a yi nemi ƙuri'ar mutane ba tare da ya musu alkawurka ba. To su fara tunanin yadda za su fara cika wayannan alkawurkan. Sannan duk da kan cewa za ka samu wasu jihohin gwamnatin da za ta karɓa da gwamnatin da za ta bar gado duka jam'iyya ɗaya ne. To tun da ba su ne suke da madafun iko ba, akwai abubuwan da suke ganin ba daidai ba ne ake yin su, to ya kamata su gyara su. Sannan kuma gwamnatin da jam'iyyar da za ta karɓa da jam'iyyar da za ta bari gwamnati ba jam'iyyar su ɗaya ba, to kar su zo su kuma akwai abubuwan da ake yi wanda mutane suna cin ribar demokuraɗiyya da su, don sun ga ba jam'iyyar su ba ne su canja. Ina ganin idan dukkan su suka bi wannan mataki, a hakikanin gaskiya mutane za su amfana da shugabancin nasu.
Dr. Abubakar Yahaya kenan.
To sai dai Nura, ka san an fi tsammanin samun irin wancan kace na ce ne a lokacin da aka zo rabon mukamai, musamman ma dai a gwamnatin da ake hasashen masu ruwa da tsaki wadda ake cewa elite a harshen Turanci sun ba da gudunmawa don a saka musu.
Ko kuma irin yadda aka ji tuni wasu ma sun fara kamun kafar yadda za su sami shiga, kamar yadda aka fara jin masu neman shugabanci a zauren majalisar dattawa sun fara faɗar irin nagartarsu da dacewarsu a wannan matsayi kai tsaye.
Ko da 'yan makonnin da suka gabata an ji Sanata Orji Uzor Kalu da Sanata Barau Jibril Maliya na makamancin irin wannan ikirari bisa hujjar cewa dukansu sun dace da kasancewa a wannan matsayi, ganin cewa su fa 'yan jam'iyyar APC ne.
Kasan Shuwajo, dama shi rabon irin wannan mukami magana ce ta yanki da kuma maganar mafi rinjaye. Idan za a iya tunawa, a shekarar 2015 kusan wata 6 ko shekara guda gwamnatin Buhari ta yi kafin kammala shugabancin majalisun dokoki da ministoci, wanda daga baya ma ake zargin an yi kitso da kwarkwata.
Babu shakka tun daga wancan lokaci ne gwamnatin shugaban kasa Buhari ta fara baiwa masu hamayya damar samun abin faɗa ko suka, kamar yadda yake a mafi yawan jihohi da zargin gwamnatocin da ya gabata ya yi tasiri, har ta kai ga an rage yawan kwamishinoni da mashawarta da mataimaka na musamman, akasin yadda gwamnatocin da suka gabata suka yi kenan.
Matakin da aka fassara shi da tsantseni da tsoke bakin aljihu domin tattali, lura da matsin tattalin arzikin da ake maganar an shiga, yanayin da ake ganin shine yana su har kawo wannan lokaci da ake ciki na tsadar kayayyakin amfanin yau da kullum.
Nura, mu dawo maganar mukamai, musamman ma a nan jihar Jigawa, da su ma magoya bayan jam'iyyar APC ɗin ke nazarin cewa tun da APC ta karɓi mulki a shekarar 2015, yankin jihar na arewa maso gabas da arewa maso yamma su ne suka fi cabawa da manyan mukamai, musamman ma dai na gwamna da mataimaki da ministoci, inda shi kuma yankin Jigawa ta tsakiya suka ce an bar shi a baya.
Babani Jamba Jamba Hadeja ɗaya ne daga cikin matasan da ke wannan magana, har ma yake wani hannunka mai sanda ga mahukunta cewa ya kamata a sami Gyara a wannan gwamnati, tunda suna da gwanayen da za su iya riƙe kowane irin mukami, lura da yadda suka ba da gudunmawa.
Kamar yadda aka kafa jam'iyyar APC nan, aka fara mulki lokacin da aka fara a Jigawa gabaki ɗaya, Badar ya zo ya zama gwamna shekara 8, kuma ya fito daga yankin Gumel ne, wato Jigawa North West. Tunda Jigawa wannan dai a ka'ida dai kamar tana yanki ne guda uku. To da ya haɗa lokacin da ina yin mulkin ma dai kanga Ibrahim Hassan daga yankin Haɗeja ne deputy gwamna a tenuwarsa ta farko. Malam Umar Namadi gwamna na yanzu shine deputy gwamna a tenuwa ta biyu. So yanzu kuma Malam Umar Namadi ya karɓi gwamna daga yankin Haɗeja. To kaga duk abubuwan da aka yi na APC ɗin ma gabaki ɗaya an yi daga yankin wannan Jigawa North West ne zuwa Jigawa North East. Su kaman Jigawa Central ɗin akwai abubuwa da yawa waɗanda ba a saka su a cikin tsarin shugabancin ba. Can gwamna ya fita, nan deputy gwamna ya fita, kuma minista ma wanda aka yi na wancan lokacin, wanda yanzu shine ma aka yi, Suleiman Adamu, shi ma ya fito daga yankin da gwamna ya fito ne. So da haka ita Jigawa ta Tsakiya hakika an bata a baya irin waɗannan abubuwan. To ni a shawara ta, in an dawo yadda za a dawo abin nan, ya kamata a ce a duba su ma Jigawa Central din domin ajiye kujera mai tsoka ta wannan gurin.
Jamba, wani zai ce ai kamar wannan magana kai da kake yi kamar kana yi ne da wata manufa, ta yiwu kana da wani ubangida ko wani jagora da yake a Jigawa ta Tsakiya din ya sa kake kawo irin waɗannan maganganun. Ta yiwu idan an tashi ba da mukamin ya zama shi ne zai amfana ko kuma da shi za a bawa.
Ba haka ba. Idan ana maganar siyasa ko wahala ko wani waye da sauransu, shi Abba in ma wannan wahalar jam'iyyar ce ya gada, domin kowa ya ci arzikin APC, arzikin su ya ci, domin mai gidansu, mahaifinsu shine wanda ya kawo ma Buhari har ya zo ƙasar nan. Kuma duk wanda ya ci arzikin APC a Najeriya to ya ci arzikin gidansu. To shi ma kuma a kan kansa ma ya taimaka wurin taimakawa jam'iyyar nan da duk abin da ya kamata. So kanga idan magana ake yi, ya kamata a ce a duba duk abin da za a yi, a yi shi a yankin Dutse, kuma a yankin Dutsen ma kuma a yi shi a kansa.
To amma gudunmawa, kamar misali, ai ana ganin fa akwai mutanen da suka ba da gudunmawa masu tarin yawa da a iya cewa magana ka ta samu ƙalubale a tabaskas.
Gudunmawar da in ke magana a zaɓen da aka yi na gwamna, kaga ya sha bamban da zaɓen da aka yi na shugaban kasa. Waɗanda suke gani kamar su suka iya ko su za su iya, ko suna ganin cewa idan babu Abba ABM za su iya yin wani abu a ƙasar Dutse, su sun kasa. Amma a satin da za a yi zaɓen gwamna da Abba ya zage dantse ya fi yadda ya zage dantse a zaɓen farko, kaga yadda sakamakon ya canja. Kowa ya sani cewar ana yaura kwana 2 wannan zaɓen, Abba ya kawo abubuwan da ya kamata na taimako kamar yadda ya saba, ya ba da a mazaɓu, ya ba da a akwatuna, ya ba da a local government da ko ina.
Babani Jamba Jamba Haɗeja kenan daga jam'iyyar APC.
Shi kuwa Abba Ziri mai rubutun namba daga jam'iyyar APC amma a karamar hukumar Birnin Kudu, godiya ya zo wannan fili yana miƙawa da yadda al'ummar wannan jiha ke nuna ƙauna ga sabuwar gwamnatin da suka zaɓa, duk da kuma ya shigo da wani roƙo ga ita gwamnatin da zara ta kama mulki ko kuma ma daga yanzu.
Bisa da soyayya da ƙauna da aka zuba wa mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ranar Juma'a zuwa karɓo satifiket ɗinsa da Allah ya kai mu ranar Juma'a ka zo aka yi. To muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. To sannan kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode ma, mun ƙara ma godiya. To muna kira da gwamnati ta dubi ɓangarori ko ina ma'aikata da ta ko ina wanda yau ya yaƙi gwamnati da ta ko ina. To muna kira da gwamnati ta ita ma ta yaƙe shi. In kana da babban mukami, to a samu a rage maka ɗan wannan mukamin. Ba don komai ba, ba zai yi a ce a wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Badaru Abubakar a ɗau mukami ana baka, kuma yau ka zo kuma kuna yaƙar wannan gwamnatin da kai da ku ake wannan yaƙar wannan gwamnatin. Da haka muna kira mai girma gwamna da kuma gwamnatin jihar Jigawa ta sani kan cewa duk mutumin da ya fito ya yaƙa da wasu ƙungiyoyi ne ina ne, duk abin da ya shafa, in dai an san ka yaƙi gwamnati, to in Allah ya da ya kamata a zo, domin ba za mu sassauta miki ba ke ma gwamnati. Duk mutumin da kika bahi wani appointment ko kika bahi wani mukami ya zo kuma ya yaƙe ki, to mu fa ba za mu sassauta miki ba. Dole sai ki rage masa mukami, ba mu ce ki kora ba, amma dai dole sai ki rage masa mukami ko a ina yake aiki. Sannan kuma ina kira da yan karamar hukumar Birnin Kudu, ranar 15 ga wannan wata in Allah ya kai mu, a zo a zubawa mai girma injiniya Siraju Kantoga kuri'a, ba don komai ba saboda mun san injiniyan nan shine mutumin da ya fara kawo motion a Najeriya ma gabaki ɗaya.
Ta maganar aure, yau za a yi aure an muku gwaji tsakanin miji da mace. Yau kaga an samu raguwar wannan ciwo a jihar Jigawa. Muna daga cikin na ɗaya wanda bamu da wannan ciwo a jihar Jigawa. Saboda me? Saboda motion ɗin da ya kawo. Na biyu shine tun da ake ɗan majalisa ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba taɓa yin ɗan majalisar da ya kawo ayyuka na ci gaba, masallatai, makarantu, ɓangaren ruwa, lungu da saƙo, illa mai girma Injiniya Salisu Kanto Gaba.
Abba Zir mai rubutun namba na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Birnin Kudu kenan.
Daga wannan sai siyasar yankin karamar hukumar Gwaram, inda muka karɓi bakuncin Ali Mai Gini Bango daga mazaɓar Dingaya, wanda yake martani da wasu mutane da ya ce ya ji suna wani ikirari bayan ba ma APC suke ba.
Suna shiga rigar APC suna cewa su 'yan APC ne, musamman irin Yahaya Bango da ya zo yana tutaya da su ne 'yan APC, su suka kawo Gwaram, Gwaram tasu ce. Alhaji Isa shi ne yasa a yi antifati a zaɓe a Haya Zakari, su ne suka kada Honorable Shaibu na Lauru ta zaɓe da ya gabata. To shi ne muna so mu sanarwa duniya cewa Yahaya Bango ba ɗan APC ba ne.
Yaushe ka kore shi ko kuma yace ya fita?
Duniya ta sani dai Galambi tabbas ɗan takara ne a jam'iyyar NNPP. To kuma Yahaya Bango shine direbansa, duk lungu da saƙon da yake ƙaramar hukumar Gwaram ba inda bai shiga da shi, ya hau mumbari ya yi lacca akan a zaɓi Honorable Yusuf Shitu Galambi a jam'iyyar NNPP ba.
Ito ai maganar ba ka ganin ko cancanta suke magana ba jam'iyya ba.
To in cancanta ne in za ka yi, ai sai ka tsaya a jam'iyyarka, ba za ka zo ka na shiga rigar APC ka ce kai dan APC ba ne.
Shi ya ce ya batta ne?
Idan bai bari ba ma ai bai tallanta ba. Tallan jam'iyyar NNPP yayi. To kaga mu mun yarda da cewar shi ba dan APC ba ne.
Amma wani zai ce fa kamar ko hamayya ce ko kuma abin da ya faɗa ne bai muku daɗi ba yasa kuke cewa shi ba dan APC ba ne.
To in shi dan APC ne, a APC nan tana da kwamitoci da na local government da na mazaɓu. Muna yin mutum a local government, muna yi a mazaɓu. Ba mu taɓa ganin Yahaya Bango ba.
Ba kwa gaya masa dai ko?
To ya za a yi mutum ba ɗan jam'iyyar ka ba ya ɗauki ɗan takara ya je yana tallansa, ka zo ka gaya masa ya zo ku yi mutum da shi.
To amma kuma ya ce ai su ne masu Gwaram kuma masu kuka kawo ta hasali.
Gwaram Alhaji Isa da Ado Yakubu Zandan da shugaban ƙaramar hukuma Zaharaddini, shugaban jam'iyya Ayuba Umar, zuwa su Kabir sakatare Honorable Isa, su ne iyayenmu, da tsohon shugaban ƙaramar hukuma Abdulmalik Shehu, su ne iyayenmu a jam'iyyar APC. Su suka jagoranci jam'iyyar APC har zuwa matakin zaɓe har muka kai ga nasara.
Ba wai iya Ali Mai Magani Bango ne kawai ke tafi da irin wannan lissafi ba idan an saurari kalaman Salisu Uban Gwaram Dingaya.
Wa'ansu mutane 'yan ƙaramar hukumar Gwaram wanda suna cewa su ne dattawan ƙaramar hukumar Gwaram, amma kuma su ɗin ba dattawa ba ne, tsofi ne.
Kamar yaya kuma?
Eh, tsofi ne, domin shi dattijo ana so idan ya faɗi magana, magana ɗaya ce, shine dattijo. Tsoho kuwa za ka faɗi wannan, ka faɗi wannan, kai tsoho ne.
Amma a siyasa kuma wannan sabon abu ne, kusan kowa ma ai wannan kuma tana iya zargo shi.
To ko da tana iya zargo shi, ai yana da kyau idan ka tsaya a gidanka ka tabbatar gidanka kake. Yanzu misali kamar irin shi Yahaya Bello Sardaunan Bango da ake masa laƙabi, yana cewa shi dan APC ne, ko kuma an zo an yi antifati a ƙaramar hukumar Gwaram. In aka yi wannan magana ma shi kusan ma shi ba dan siyasa bane ba.
Saboda me kenan?
Domin dalilin abin da ya san shi ba dan siyasa bane ba, akwai lokacin da aka yi NPP ya fito takarar ɗan majalisar jiha. Ranar zaɓe ana gobe zaɓe ya tara mutanensa, akwai irin su Malam Haraga Dabir, akwai irin su Malam Isa Mai Gidan Dutse, akwai irin su Musa Wanda, akwai irin su Sa'idu Kani. Lokacin da shine shugaban mazaɓar Dingaya, ke da ya tara su a ranar dare ana gobe zaɓe ya ce musu su zaɓi Galambi PDP.
Ito ba cancanta ma'ana ya nuna ake ba kenan.
Amma magana yanzu nake maka tun a lokacin NPP.
Tun a daɗin ma da cancanta ɗin ko.
To da ya fito, to shi cancanta ne bai yi ba, jam'iyyar ta ce bata cancanta ba, yazo yana wata jam'iyyar, yazo yana kuma yana tallan wata jam'iyyar, yana cancanta. Ya dawo mun zuwa NPP, mun zo a zaɓen sa da shi da Abdul Malik, ya zo ranar zaɓe ya ce a zaɓi Galambi a PDP nan ma. Amma kuma sai yanzu gashi kuma ya zo shi yana tare da Galambi, ya zo yana magana wai wani wai shi wai su ne wai Gwaram, wai su Alhaji Isa, wai su suka sa aka antifati. Ai wannan yini dan antifati wani ma bai san ma abin da yake ba tukuna ma siyasa. Ai abin da ya kama ya hayyaje yayi, abin da ya saba ya sani sana'arsa, ya koma ya je ya kama mamakalansa. Amma ba wai siyasa ba. Inda dan siyasa ne, wallahi inna muka tsaya kaifi ɗaya a iyayen gidanmu a zaɓen Galambi, ba ci aka ce a zo zaɓi Galambi ba, ban ma san Galambi. Dole suka zo suka ce mana mu zaɓe, muka yadda saboda muna musu biyayya. Muka zo mu Galambin nan ya fito Alhaji Isa Yaro na Lauru, babu irin gudunmawa da Alhaji Isa Yaro bai yi wa na Lauru ba. Alhaji Isa Yaro da Alhaji Isa Yaro da Yakubu Sarkin Dawaki da Ciyaman Ayuba Umar da Abdullahi Sakatare, Yakubu Abdullahi Sakatare da Kabiru Sakatare da Zaharadini, kawai APC sak. Kuma wallahi tallahi Alhaji Isa bai taba cewa yau mu zaɓi wani mu bar wani ba. A kullum Alhaji Isa in mun zauna ko a mitin ko ana ba zai ce a APC sak.
To Salisu Uban Gwaram Dingaye kenan daga jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Gwaram.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Jigayo Kwamarar Musbahu Musa ya zo wannan fili yana yaba wa gwamnan jihar mai jiran gado kan tallafin da yake baiwa tafiyar ƙungiyar su.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa yanda ya ba da gudunmawa, ko in ce yanda ke kan ba da gudunmawa a wannan ƙungiya ta mu ta Jigawar Yau na wannan training da muke na koyar da sana'a mutum 2,000 da wani abu da muke training. Kuma bayan nan ina ƙara miƙa godiya mai girma gwamnan jihar Jigawa wanda mun kai koken mota, ya ce to bayan biyan ma'aikata kuɗin koyar da sana'a, ya ce da insha Allahu takardar da muka kawo an ɗau da a taimaka mana maganar mota. To muna godiya. Kuma ina ƙara sanar da mai girma gwamnan jihar Jigawa akwai wani abu da yake faruwa wanda ban sani ba ko mai girma gwamna ba da labari akai. Mai girma gwamna, akwai gidan marayun Dutse, wanda gidan marayun nan gaskiya akwai ɗan kurakurai da ya kamata a ce a kawo gyara a kai, wanda ya kamata mai girma gwamna tun da gida ne na marayu ya kamata in ma security ne guda ɗaya a sa wanda bai danganci gun ba, ba abin da zai kawo shi. Mun yi kira da babbar murya gwamnati ta duba wannan abin ta gani. To gaskiya wannan abin mai girma gwamna bai sani ba, kuma insha Allahu mai girma gwamna a duba wannan abin namu, koken namu a gani domin a samu mafita. Muna ƙara yabawa Alhaji Umar Namadi bisa yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayi nasara a wannan zaɓe da aka yi. Kuma muna ba da shawarwari kamar yadda mai girma dubuti gwamna, mai girma gwamnan gobe mai jiran gado insha Allah, kace duk ɗan Jigawa ɗan Jigawa ne. To mai girma dubuti gwamna, wannan abu ya mana daɗi, shine yasa muka shiga ƙauyuka da kuma sansa daban-daban muke faɗa wa mutane batun bayani da ake faɗa na bambancin gari gari. Wannan mai girma dubuti gwamna ya ce wannan maganar ƙarya ne. Don haka mun yi alfahari da maganar da ka faɗa, mun faɗa tsakanin al'umma domin cewa wannan maganganu ba gaskiya ba ne, kuma sun yarda da abubuwan da muka faɗa, sun zo sun duba cancanta sun zaɓe ka. Mai girma dubuti gwamna, akwai mutane wanda ba dare ba rana.
To an gara Kwamar Musubahu Musa na ƙungiyar Jigar Yau, Nura, da wannan ne kuma za mu yi sallama da man sauraro a madadin kowa da kowa.
Masu sauraro, a madadin Muhammad Aminu Umar Shuwajo da tallafawar abokan aiki Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, Nura Garba sunana nake cewa mu huta lafiya.